Cire sarki a arewacin Najeriya ba sabon abu ba ne. Tun zamanin baya tarihi ya nuna mana yadda Turawan mulkin mallaka suka tsige sarakuna. Idan wannan ne karonku na farko da kuke bibiyan mu, kar ku manta ku danna mana subscribe domin kawo muku cikakkun labarai da kuma tarihi. A kwanakin nan ne ƙura yake ƙara tashi a masarautar Kano, inda wasu ke ganin cewa lallai lokaci ne da za a kafa wani sabon tarihi da ba a taɓa kafa shi ba a tarihin baya, inda wasu ke ganin cewa daman yanzu lokaci ne da ake kafa sabbin tarihi, inda a bayan ne ba a taɓa yin wani sarki da aka cire shi, aka tsige shi, aka dawo da shi ba, inda wasu ke ganin za a yi shi a wannan karo a zamanin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda masoyansa suka fi saninsa da Abba Gida Gida, inda suke ganin lallai zai dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, wanda a ganin su mutanen Kwankwasiyya da ma al'ummar Najeriya ke ganin saboda Injiniya Abba Kabir Yusuf aka tsige Sarki Muhammadu Sanusi, inda a yanzu sarki mai ci a yanzu, Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero CFR, yake ci gaba da kawo ba da gudunmawarsa tare da ci gaba a ƙasar Kano da ma masarautar nahiyar baki ɗaya. Inda a kwanakin nan ne Sarki Aminu Ado Bayero yake ci gaba da karantar da al'umma ta hanyar shiganye da kuma kalamai, inda a halin yanzu wasu ke ganin da zarar an rantsar da mutanen Kwankwasiyya za su tsige Sarki Aminu Ado Bayero. Biyo bayan wani hira da aka yi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya ce alhakin duba yiwuwar tsige sarki ba a hannunsa take ba, yana hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf ne, inda shi kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce lallai dole za su yi bincike domin binciko dalilin da ya sa aka tsige Sarki Muhammadu Sanusi. Shin an tsige shi ne bisa ƙa'ida ko ko? Allah ya kyauta.